بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم القيامة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, Allah mahalicci komai da kowa, kuma muka yi asalati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Rahma, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa waɗanda suka bi tafarkinsa da sahabbansa dukkansu baki ɗaya salkakakku, da dukkan waɗanda za su bi tafarkin Annabi da sahabbansa har ya zo ya kai kanmu zuwa ranar tashin kiyama. Muna roƙon Allah ya sa mun dace, Allah shi muna katari. To jama'a, kamar yadda muka saba zuwa muna tunatar da juna, wato ga munan a wannan wuri wanda yake mun saba muna zuwa muna tunatar da juna. Farko dai muna yi muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To hawa yau muna cikin wato karatu babinmu wanda yake karatun akida na babi addu'a'i ila shahadata an la ilaha illallah, wato kira zuwa ga bautan Allah shi kadai ba tare da an masa kishiya ba. To wancan satin da ya shuɗe mun yi zattutuka, muka yi karatu hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mun yi karatu, wato mun fara karatun wannan hadisi har muka zo muka kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa'in ata'uka fa'in hum ata'uka lidhalik fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim sadaqa. Mun yi karatu wannan hadisi har muka zo muka saya, wato a yau inda za mu tashi kenan. Kuma wancan sati mun yi wato wasu maganganu game da yanda ake kira mutum zuwa ga bautan Allah, ko kuwa irin wazuzzuka da ya kamata mutum ka duba wanda zai dace au wanda ke dace da mutum, don kowane mutum da irin wa'azin da aka yi masa, kuma kowane wuri da abin da ake fadiwa, wato likulli makan maqal, kowane wuri na da abin da ya kamata a faɗi. Bai dace mutane na da wani hali da suke aikata yau da kullum sai ka je ka yi musu wa'azi wani maudu'i daban, ba wa'azin da ke au ba wato maganan da zai dace da halin da suke ciki ba. To wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'az bin Jabal kamar ya shirya ma mutane ga irin mutanen da zai je ya same su au ya tadda su, wato kasan Yaman, ga halin su ke ga su suna da'awa cewa suna faɗi kalmar shahada la ilaha illallah, amma dokan kalmar shahada ba su rabu da shi ba, wato dokan kalmar shahada ba su yi aiki da shi ba, ma'ana suna aikata wasu abubuwa da ke saba ma'anar kalmar shahada la ilaha illallah. So shi idan ka je musu, ce musu idan wato su yi wannan kalmar shahada, ka nuna musu ma'anar wannan kalmar shahada, wato shine babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukakin sarki, kuma manzon Allah wato bawan Allah ne kuma ma'aikinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi Sayyidina Mu'adh wannan magana sai ya ce da shi wai fa in hum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim az-zaka. Idan suka yi maka biyayya bayan ka fada musu wannan, idan suka yi maka biyayya, to ka bari su sani cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta wato zakka a kansu, wato Ana karban wurin masu kuɗi, masu dukiya, masu wadata, waɗanda suke da shi, wato wurinsu ake karban zakka, sai a maida shi zuwa ga waɗanda ba su da shi, wato marasa wato abinci, marasa wato abin da za su rufe ma kansu asiri da shi, wato su ne matalauta. Ana ɗaukan wannan zakka ne a ba su, wato a raba musu saboda su rufe ma kawunansu asiri. To amma kafin mu ci gaba da bayanin wannan wuri, muna so mu koma da hankulanmu wato a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Mu'az, kamar ya ce da su la ilaha illallah ila an yuwahhidullah. To wannan shi ke gwada kaman farko abin da ya kamata mutum ya yi, wato mara musulmi, abin da ya kamata a ce ya yi shi ne kalmar tauhid, wato kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islam ala khamsin shahadati an la ilaha illallah. Wato na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai an gina musulunci da abubuwa guda biyar. Na farko shine shahadatu an la ilaha illallah. Farko abin da ke da muhimmanci kenan ya kamata a koya ma mutum, a bar mutum ya fahimci wane ne ya kamata a yi masa biyayya, wato wane ne ya kamata a yi masa bauta, shine Allah madaukakin sarki. Kuma wannan ita wannan kalmar shahada tana kore dukkan abin da ake bautan shi koma bayan Allah madaukakin sarki. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, kamata ne ya kafurce dukkan au ya kafurce wa dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah, sai ya goyi ra'ayin Allah madaukakin sarki, ya yi bautan Allah ba tare da ya hada shi da wani a cikin bauta ba. Shin da'awar Mu'az bin Jabal yana wato yana saye kan waɗanda suka musulunta kawai ko yaya? Malamai sun yi magana a cikin wanga makta'a, sai suka ce gaskiya al-kuffar ma'murun. Wai wannan hadisi malamai sun yi ta'aliki suka ce wasu malamai sun ce kafurai suna cikin waɗanda ya kamata a yi musu da'awa. Ma'muruna bi shara'i, wato shari'ar musulunci tana kira hadda waɗanda ma ba musulmi ba. Wasu malamai suka ce a'a, kafurai ana umurtansu da musulunci ne, ma'ana ana kiransu zuwa ga bautan Allah. Idan suka shaida, to lokacin nan sai a sanar da su al'awamir shar'iyya, dukkan abin da shari'a ke kiran mutum zuwa ga aikata shi sai a abin. Amma in dai mai shin bai musulunta ba, abin da ya kumshi zakka, sallah, hajji, azumi, wannan bai shafi arna ba. Amma waɗanda suka musulunta, waɗanda a da can suna cikin musulunci, su ne waɗanda ake umurta wato da ba da zakka da kuma sallah, au sallah da kuma ba da zakka da kuma hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'az kaman innaka ta'ti qauman min ahli kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilai shahadata an la ilaha illallah, falyakun awwal ma tad'uhum ilai shahadata an la ilaha illallah, fa in ata'uka lidhalik fa in ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim as-salah. Ya kai Mu'az bin Jabal radiyallahu an, zaka je ka tadda wasu mutane daga Yaman na daga cikin ahlul kitab, wato masu littafi, Sun Yahudu da Nasara. Farko abin da ya kamata ka yi musu wa'azi da shi shine ka ce da su su yi kalmar shahada la ilaha illallah. Idan suka yi maka biyayya suka fada wannan kalmar la ilaha illallah, babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukakin sarki, sai ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlata salloli guda guda biyar a kansu. Fil yawmi wal layla. Allah ya farlata musu yin sallah biyar, sallah guda guda biyar a cikin rana da darensa. A nan malamai da suka yi taliki wannan hadisi suka ce, ashe al'awamir khassa li al-musulmin, amma al-manhiyat fa yashmal al-muslim wa ghayra. Wato, abinda ake umurtan mu da yin bautan Allah madaukakin sarki, wannan yana nan ma waɗanda suka musulunta, musulmai kawai. Amma domin kafiri wanda yake mara musulmi, shi bai musulunta ba, yaya za a yi a sanar da shi kamar Allah ya tilasta sallah a kansa kuma ya farlata masa zakka? Bai yi, domin wanda yake mara musulmi ba aikin da zai aikata ya samu lada, sai dai wanda ya fara kalmar shahada shi ne wanda umarnin Allah madaukakin sarki na aikata ayyuka na alkhairi, abin da ya kama sallah da zakka da hajji da azumi da sauransu, wannan ana yi ma musulmai wa'azi da shi ne, kamar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ba domin su a da can su musulmai ne. Amma wanda yake ba musulmi ba, shi ana jan hankalin shi ne yadda za a yi a kan na'ad da shi, yadda za a yi a jawo hankalin shi zuwa ga addinin musulunci ya musulunta. Ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran da ya yi daga Makka, wato ya kira mutane zuwa ga kalmar shahada la ilaha illallah shekaru wato 13. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane. Lokacin ba farlata musu sallah ba, bai ce musu su yi sallah ba, bai ce musu su ba da zakka ba, bai ce musu su yi azumi ba, bai ce musu su yi hajji ba, amma kawar kulu ya qaum kulu la ilaha illallah, ya ku mutane na, ku dai abin da nake son ku da shi shine ku fada kalmar shahada la ilaha illallah. Sai Annabi ya ce da Mu'adh bin Jabal haka nan, ma'ana kada ka yadda ka fara kiranka da sallah, a'a, ba sallah ita ce farko ba. Idan ka je musu, ka ce musu ila an yi wahidullah, su kaidaita Allah madaukakin sarki a cikin bauta. Fa in hum ata'uka lidhalik, idan sun maka biyayya da wannan, ma'ana in ba su yi maka biyayya fa, ma'ana yin sallah bai zama dole a kansu ba, domin musulmi shi ke sallah, ya ba da zakka, ya yi azumi, ya kuma wato hadalci gidan Allah madaukakin sarki shine Kaaba. Fa in hum ata'uka lidhalik, ay fa in lam yuti'uk fa inna as-salata la tanfa'uhum wala zaka wala sawm wala hajj wala ghayru. Idan sun yi maka biyayya, ka ce musu Allah madaukakin sa, ma'ana idan sun karba kalmar shahada, ka ce musu to bayan wannan Allah ya farlata muku yin sallah, salloli guda guda biyar Allah madaukakin sarki ya farlata muku ku aikata shi, ma'ana ku yi sallah, ku idar da sallah. Ashe inda ba wato inda ba su musulunta ba, ba su yarda da kalmar shahada ba, ma'ana yin sallah bai zama dole a kansu ba, domin shi ko ya yi sallah yana wato kafuri, sallah ba zai masa, ba za ta yi mishi amfani ba. Hakanan kuma zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in hum ata'uka lidhalika fa'alimuhum anna Allah aftarada alaihim as-salah, fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim khamsu salawat fi kulli yawmin wa layla. Ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlata musu salloli guda biyar a cikin kowane rana da kuma darensa. Fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimuhum. Idan kuma suka yi maka biyayyan wannan, suka yadda, eh, mun yadda, mun yi kalmar shahada, za mu yi aiki da ita, kuma sallah biyar za mu idar da su kowane rana, wato za mu idar da sallah, ma'ana za mu sallaci salloli guda guda biyar. Fa in huma fi dalil ala anna al-mushrik la yutalab bi fi'l as-salah. Wannan shi ke gwada kamar ashe mushriki ko kuwa mara musulmi bishakil am, wato la yutalab, ba bukatan shi da aikata ayyukan sallah, ma'ana ba bukatan shi da yin sallah, illa idza aslam, sai dai ya musulunta. Bayan ya musulunta, bi tarkihi ash-shirk batinan wa zahira, bayan ya musulunta ya kafurtar da dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah, ya bar shirka wanda ke ɓoye da kuma wanda ke bayyane. Lianna al-islam shartun li sihhati al-ibada, domin musulunci wato sharti ne na ibada. Idan mutum bai musulunta ba, wato ibadansa Allah baya karɓa, Allah baya karɓan ibadansa. Kama qala an-Nawawi, kamar yanda Imam an-Nawawi ya faɗi, ma'anan innahu yadullu ala anna al-mutalabata bil fara'id fi dunya la yakunu illa ba'da al-islam. Wato ba bukatan a wurin mutum ya aikata ayyuka na ibada a nan duniya sai dai bayan ya musulunta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in hum ata'uka lidhalik, idan sun maka biyayya da wannan, ma'ana suka yadda da musulunci, suka fada kalmar shahada, suka yi aiki da ita, wato ka ce musu kamar Allah madaukakin sarki ya farlata musu sallah. Wala yalzam min zalika alla yakunu mukhatabina biha, wato bai zama wajibi da wannan a ce kaman sunan wato ba da su ake ba. A'a, kafirai da su ake, domin an ce musu su musulunta, domin bai yiwuwa a ce da musulmi kaman ka musulunta, sai dai wanda yake ba musulmi ba, sai dai wanda yake ba musulmi ba. Wa yuzadu fi azabihim fil akhirah. والصحيح أن الكفار مخاطبون بفروع الشرائع المأمور به والما amma ƙarshe dai malamai ma Imam Nawawi ya ce kaman hatta ma koda kafirai ma suna shiga wato cikin waɗanda Allah ke wato musulunci ke umurtansu da yin wato bi furu'il shari'a, wato shine abubuwan da shari'a ta shar'anta mana, ma'ana abin da Allah da manzansa suka shar'anta mana, amma bayan sun musulunta. Wa hadha qawl al-aktharin, wannan shine wato maganan yawancin wato malamai. Wa qawluhu fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim as-sadaqa. Idan sun yi maka biyayya, suka yadda da Allah, suka yi kalmar shahada, suka idar da salloli guda biyar, to ka fada musu, ka sanar da su, fa'alimuhum, ka ilmantar da su, ka bari su sani cewa Allah madaukakin sarki ya farlata wato musu zakka, ma'ana sadaka, sadaqatu huna bi ma'ana az-zakka. Wato Allah madaukakin sarki ya farlata musu wato yin sadaka, tu'khadh min aghniyaihim, wannan ita wannan sadaka ana karbanta ne a wurin masu dukiya, faturaddu ala fuqara'ihim, sai a maida shi zuwa ga wayanda yake marasa, ma'ana matalauta. Qur'ani yayi magana a cikin suratul Tauba, ya ce khudh min amwalihim sadaqa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yana ce mana a cikin Alkur'ani wai khudh min amwalihim sadaqa, yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka gadi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne malamai. Wato wani lokacin ba da zakka ya kai, A umurci waɗanda suke da shi, masu dukiya, su fidda zakkan dukiyansu. Khudh min amwalihim sadaqa, ka karba wato daga cikin dukiyoyinsu zakka, ma'ana sadaqa. Khudh min amwalihim sadaqa tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ma'ana ka karbi a cikin dukiyoyinsu zakka domin hakkin Allah yana ciki. Tutahhiruhum, wannan zakkan nan da zaka karbi a wurinsu, tutahhiruhum, wannan zakkan zaka doki, wato karban, wato ba da zakkan da za su yi nan, wannan zai salkaka su, ma'ana zai wanke su, zai share laifuffukansu, ƙananan laifuffuka da manya-manyan laifuffuka idan sun tuba. Zakkan nan za ta kankare musu dukkan laifuffukan da suka yi aikata, wanda suka sani da ba su sani ba. Wa tuzakkihim, wa tuzakkihim biha. Sa'annan kuma wannan zakka da suke bayar, wannan wato zakkan nan Allah zai doki ya wanke dukiyansu da shi. Ma'ana ba wani cutan da zai sami dukiyansu matukan sun fidda hakkin Allah a ciki. Jama'a, idan ba mu je nisa ba, akwai wani bawan Allah da labari ya zo mana daga ƙasar Najeriya. Mutum ne wanda yake Allah ya yi mishi baiwa. Wata rana ya fita ya je ya cire kuɗi sa daga banki, yana mai dawowa gida sai ya tadda wani mutum a hanya, lokacin wato goshin Magrib kenan. Wannan mutum ya ce da shi, "Wane, ina neman alfarmanka ka taimake ni da abin da zan rufe ma kaina asiri da shi," wato yana bukatan taimako. Sai wannan mutum ya ce, "To, inda muke sai nan kuma ga lokacin sallah ya shiga, ya sa zan maka alkawali, in Allah yadda zan cika maka wannan alkawali, amma bari in kai gida tukunna." Da mutum ya kai gida ya ajiye kudinsa, bayan sallar lisha, lokacin bacci, sai wasu mutane suka zo suka kwankwasa kofan gidansa, suka shigo masa. Suka shigo, ga shi nan sun sa mask, suka yi abin nan, wato ‘yan fashi. Sai suka ce, "Ina kudin nan? Fito da kudinka. Kudin nan da ka je ka zare ka fito da shi." Sai mutum ya ce, "To, ba matsala." Sai ya shiga dakinsa ya dauko kudin, ya kawo ya ajiye gabansa, ya ce, "Ga kudin ke ga." Sai ya koma ya roke su, ya ce musu, "Don Allah ina neman alfarmanku." Jama'a, mu duba abin da wato aikin da zakka ke yi. Idan mutum Allah ya maka baiwa, la'alla Allah ya tattara wato dukiyoyin mutane ne ya sa hannun kai kadai, sai ya jarabce ka ya duba yaya za ka kasance, shin ka cire na mutane ka basu, ko kai kadai za ka aje kai da iyalinka da diyanka ku ci? Wannan duka jarabta ne. Sai wannan mutum ya ce da mutanen, kamar akwai wani mutum, ina neman alfarmanku ku bani wani abu cikin wato wannan kudin. Akwai wani mutum da na masa alkawali zan taimake shi, isa da ku bani wani ciki in aje mishi, idan ya zo in dokin bashi. Sai mutane suka ce, "Me? Shin idan ka ga wannan mutum za ka gane shi?" Sai ya ce, "Eh, ai na san shi, domin da ya tadda ni hanya, wato na zan gane shi idan na gan shi." Sai kowa ya fara cire maskin shi, har ya zo ya kai kan wannan mutum. Wannan ya cire ce ba shi, wannan ya cire ce ba shi, wannan ya cire ya ce ba shi ba, har ya zo ya kai kan wanda ya mishi alkawali. Ya ce, "Ha, ga shi, ga wannan na yi ma alkawali zan ba shi wannan kuɗi, wato da ya roke ni, na ce mishi kaman ya samu hakuri har in kai gida, kuma zan cika mishi alkawali." Wannan mutum kenan. Sai abokannai wannan mutum da suka zo tare suka ce, "To, shi kenan, kai dai ka daure kudinka, ka daure jakan kudinka." Sai suka wato kama wannan dan'uwansu, suka yi mishi duka, suka ce, "Kai baka da albarka, kai baka da amfani. Shin an maka wanga alkawari Za a yi maka alkhairi, sai ka zo ka tattara mu, ka ce mu zo mu karbi wannan kudi duka, alhali ya yi maka alkawari. To, sai mutane suka ce da mai kudin kamar, doki kudinka ka koma da shi dakinka. Sai suka ja danwansu, suka gama shi da duka, suka duke shi da kyau, suka fita da shi. To, ka gani, zakka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasa min mali sadaqatin. Wato sadaka bata taba tauye dukiyar mutum ba, banci mai ya kara mishi albarka. Qur'ani ya ce, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Ya kai manzo, Allah ke gaya ma annabinsa haka nan, ya ce karbi zakka daga cikin dukiyoyinsu, tutahhiruhum, da wannan zakkan zaka wanke su, ma'ana laifuffukan nan da suka aikata yau da kullum, da wannan zakka ni ubangijinsu zan kankare musu laifuffukansu, zan share musu laifuffukansu kamar ba su da wani wato laifi ba. Wa tuzakkihim biha, sa'annan kuma dukiyan nan, wato zakkan nan da ta wanke dukiyansu, ba wani cutan da zai same dukiyansu. Kuma zakka ba wani abu bane, wani abu kankane ne wanda yake idan mutum zaka kasama shi, wato rubun ushur, idan aka kasa wato dukiyan so 10, sai a cire guda, a kasa shi so fudu, sai a doki one fourth, wato kwata, a bada zakka. To wannan nan da zaka bayar, wannan shine hakkin Allah madaukakin sarki. Au a kasa shi so 40, 40 times, sai a cire daya cikin 40 a bada zakka. Wannan shine nasib wato musulmai, wannan shine nasib fuqara. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sa'annan kuma bayan ka karbi wannan zakka daga cikin dukiyansu, kuma wannan zakkan dai wanke wato laifuffukansu, dai wanke su, wato ya salkaka su, tuzakkihim biha. Sa'annan kuma wannan zakkan Allah ke dokan yana wanke musu dukiyansu da shi. Wato matukan ba su ajiye dukiyansu sun ci su kadai, sai Allah ya doki wannan zakkan nan da suka bayar, kadan da suka cire na daga cikin zakkansu, wato na daga cikin dukiyoyinsu suka bayar, sai Allah ya gyara dukiyansu, ya kiyaye shi, ya wanke shi, ya bari, wato ya sa mishi albarka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, wa salli alaihim, sa'annan kuma ka yi musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, domin addu'anka wato abu ne wanda yake zai kara musu nasuwa, zai kara musu albarka a cikin dukiyoyinsu, zai bar rayuwansu ya yi kyawu a nan duniya, ranar tashin kiyama Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairin da ya fi wannan dukiya. Nan ga Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa ya yi mana magana, ya cire wasu waƙafat da lata'if a cikin wanga aya mai girma wanda yake khudh min amwalihim sadaqa. In ji shi wai farko wakfa, wato Allah madaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbi, ma'ana ba da zakka wajibi ne a cikin addinin musulunci. Ba da zakka wajibi ne. Yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu an wato ya umurci a yaƙi dukkan waɗanda suka ki ba da zakka. Mai kin ba da zakka yakan zama kafiri. Ma'ana ya karyatar da wani gimshiki na daga cikin gimshikokin addinin musulunci, arkanul Islam al-khams. Arkanul Islam al-khamsa, wato mutum idan ka ki ba da zakka kuma kana da shi, wato kusan a ce ka kafurcewa Allah madaukakin sarki. Imam Sa'adi rahimahullah ya ce akwai waƙafat da lata'if a cikin wanga aya. Na farko shine wato wajibi ne a umurci mutane wato su ba da zakka dukiyoyinsu.
Idan wato idza hala alayhi al-hawl, idan shekara ta juyo sai kuɗin ana amfani da shi, wato kuɗi ne wanda yake ana harka da shi yana karuwa, to wannan kuɗi wajibi ne a cire zakka a ciki. Amma kuɗin da aka aje na abinci wanda yake ba business da shi, ba wato tijara da shi, wannan zakka bai kama shi ba. Sai dai wato kuɗin da ake mu'amala da shi ana neman ya karu, wato kuɗin ya bunkasa, wannan kuɗi wajibi ne a cire zakka a ciki, saboda Allah Madaukakin Sarki ya ba da umarni a fidda zakka. Sa'annan kuma malami mai umurtan mutane ko mai wa'azi, dole ne ka sanar da mutane waɗanda suke da shi, masu dukiya, su fidda zakka, su fidda zakka, ka ilmantar da su cewa ba da zakka yana cikin gimshikokin addinin Musulunci. Domin zai yi wannan yana da shi amma bai san akwai hakkin Allah a cikin dukiyansa. Wakfa na biyu shine wato ba da zakka au fidda zakka wajibi ne akan kowane musulmi wanda yake yana da shi. Dole ne mutum ya fidda zakka. Khudh min amwalihim sadaqa. Kuma idan mutum ya fidda zakka, zakkan nan tana wanke shi ne. Zakka yana share laifuffukan mutum da kurakuran da mutum ke aikata yau da kullum. Idan mutum yana ba da zakka, Allah na dokan shi yana wanke shi da shi. Sa'annan kuma zakka yana gyara dukiyan mutum, yana bar albarka ya shafe dukiyanka, sai ka gan dukiyanka yana bunkasa, kana samun riba yadda ya kamata, kuma Allah na sa albarka, kana da rufe asiri saboda zakkan nan da ka cire ka bayar kenan. Amma idan mutum ka ajiye dukiyanka kai da iyalinka kawar ke ci, to sai ka ga Allah na debe albarka wannan dukiya. Sai Qur'an ya ce wa salli alaihim, sa'annan kuma ka yi musu addu'a. A nan malamai kamar Ibn Sa'adi rahimahullahu ta'ala yake ce muna wai malami da ke karɓan zakka ya kamata idan mutane suka ba da zakka ka yi musu addu'a. Domin Qur'ani ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wa salli alaihim, sa'annan kuma ka yi musu addu'a. Ka yi musu addu'a ma'ana idkhal as-surur fi al-mutasaddiq, fi qalbi al-mutasaddiq. Ka yi mishi magana mai kyau wanda zai kwantar mishi da hankali, wanda zai sa wata rana ya koma ya yi tunanin ba da zakka. Amma ka karɓi ka wuce, a wannan bai yi ba. Bayan ka karɓi zakkan sai ka yi musu addu'a, ka yi musu roko, ka roki musu Allah, Allah ya sa albarka a cikin dukiyoyinku, wato Allah ya sa albarka a cikin fitanku, tijaranku da fitanku da shiganku, Allah ya sa albarka. Ka yi musu addu'a kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wai wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Addu'an nan da za ka yi musu wato zai musu amfani, naf'un lahum wa yaziduhum at-tuma'nina wa yajzibu uqulahum ila ikhraj aw li ikhraj az-zaka da'iman wa abada. Wannan yana taimakan su, yana wato yana encouraging su, yana taimakan su wato fidda zakka, saboda kana yi musu addu'a. Idan ka karɓi sai ka yi musu addu'a. Yana da kyau, yana da kyau. Musulmi ya kamata kai kuma idan lokacin ba da zakka ya kai, ka san Allah Madaukakin Sarki yana da hakkin a cikin dukiyanka. Kai kuma ka yi wannan tunani, ko an zo an tambaya ko ba zo an tambaya ba, ka san Allah, hakkin Allah yana ciki. Sai ka kusanci malamai ka tambaye su, ga dukiyan da na mallaki, ga wato gashi nan, gashi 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 gashi, in ya kai nisab sai ka fidda zakka. Kowane shekara akwai nisabin da wato malamai ko manyan malamai suke fitowa da shi.
Sai ka tambaya. Hadisi bai sai wurin ba. To, Qur'ani ya ce wa salli alaihim, sannan kuma ka yi musu addu'a, inna salataka sakanun lahum. Saboda ka gan addu'an da za ka yi musu, wannan shi ya amfanar da su, ya kara musu nasuwa, tuma'anina, tuma'aninatun nafs, yana kara musu nasuwa, wato zuciya, suna kara yadda, suna jin daɗi, sai yana wato suna alfahari da wani, wato za su ji daɗin addu'anka. Wallahu sami'un alim. Domin Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ke, Allahu sami'un alim, shi ke jin wato addu'an bayinsa, shi ke jin maganan bayinsa, sa'annan kuma al'alim bi niyyatil ibad, sa'annan kuma shi ya san wato niyyan da ke tare da bayinsa a zuci, wato a cikin zukatansu. Shi Allah dinnan shi ya san abin da ke tare da mutum a zuci. In mutum na bayar saboda Allah ne, Allah ya sani. In dai yana bayar saboda a ce wani mai wadata ne, wani mai dukiya ne, wani ba mai rowa ba ne, ya yi shi ne saboda yabon mutane, to wannan kuma Allah alim, shi ya san abin da ke tare da shi a zuci, shi ya san niyan da ke tare da shi a zuci. Hadisi wato bai saya wurin ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'az wai fa in hum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya da wannan wato ba da zakkan nan, fa'alimuhum, na'am, fa in ata'uka lidhalik, na'am, fa'alimuhum anna Allah aftarada alaihim الصدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإن هم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم. Idan suka yi maka biyayyan wannan, ka sanar da su cewa wato ina maka haifa, wato ina maka nasiya, kadda ka karbi fiye da abin da ya kamata ka karbi, kada ka zabi abin da ya fi cikin dukiyoyinsu. Ma'ana falta'khudh awasit amwalihim, wasat. Kai kuma da ka bayar zakka, ka bayar wanda yake mai kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku taba samun biyayya, ba ku taba yi wa Allah madaukakin sarki biyayya sai dai kun bayar abin da kuka fifita a cikin dukiyoyinku mafi kyau. Kai kuma in ka je da ka karbi, kadda ka karbi fiye da yanda musulunci ya shar'anta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana da ya faɗi ma Mu'adh bin Jabal kenan. Ma'ana ka karbi wasat, ma'ana ka karbi wato na saka-saka, ga yanda musulunci ce a karba, ka karbe shi haka nan. Kada ka karbi bai kai abin da musulunci ya umurce ka da yinsa. Kada ka karbi fiye da abin da musulunci ya umurce ka da karbansa. Iyyaka wa kara'im amwalihim kenan. Sa'annan kuma wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunce shi. Wanda aka zalunce shi, ka ji tsoron addu'ansa, domin addu'ansa ba abin da fa innahu laysa bainahu wa bain laysa bainaha wa bain Allah hijab. Wanda aka zalunce shi, idan yayi addu'a ba abin da ke tare shi, ba wani shamaki, ba wani wato ba wani shamaki tsakanin addu'an wanda aka zalunce shi wato da Allah madaukakin sarki. Da zaran mai shi yayi addu'a, ba lallai sai dai yana da alwala ba, ko kuwa sai dai yayi sallah ba, a'a. Da an zalunce shi, abin da zuciyan shi dai nufa, Allah madaukakin sarki yana karba masa ne. Wanda aka zalunce shi, addu'ansa ba abin wasa ba ne. Allah madaukakin sarki yana jin kiransa. Da zaran ya daga hannunsa ya ce, Allah kai ne Ubangijina, ga abin da an ka yi mini, an zalunce ni, Allah kai ne mai ramawa, Allah ka rama ma wanda ya zalunce ni. To da sauri Allah dai karɓi addu'arsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ma Mu'adh bin Jabal radiyallahu an nasiya, ya ce: "Iyyaka wa kara'imu amwalihim." Ina maka nasiya, kadda ka karɓi fiye da abin da ya kamata ka karɓi, ka karɓi wasat, ka karɓi na saka-saka yanda musulunci ya, amma kuma wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunce shi, domin addu'arsa ba wani shamaki tsakanin addu'ansa da kuma wato ba wani shamaki tsakanin addu'ansa da Allah madaukakin sarki. Allah na karɓan addu'ansa ne. Yadullu ala anna al-amila idza zada ala al-mashru' sara zaliman. Wanga maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma Mu'adh, ya ce wattaqi da'watal mazlum, mai littafi na gwada kaman wanga yana nuna mana cewa mai aiki idan ya kara abin da aka shar'anta masa da yinsa, sara zaliman, tabbas ya zama azzalimi wanda yake bai dace ba. Liman akhadha dhalika min, a wurin wanda ya karɓa wannan, wato linafrid, da a ce kamar Mu'adh bin Jabal ya karɓi fiye da abin da shari'a ta ajiye masa, wato tabbas ya zalunci waɗanda ya karɓi zakka a wurinsu. Wa da'watul mazlum maqbula, laysa bainaha wa bain Allah hijab yamna'u qabulaha. Wato da'awa wanda yake an zalunce shi, wato karbabba ne, babu wani shamaki tsakanin addu'ansa. Wa fi tahdhir min adh-dhulm mutlaqa. Wanga hadisi ƙarshen shinga wato yana hana mutane wato da yin zalunci, wato mutlaka, dukkan zalunci bai kamata mutum musulmi ya kusance shi ba. Fa'ala al'amil an yataharra al'adl, wato ma'aikaci ya kamata ya zama mai adal, wato ya zama adili, ya zama mai adalci fi ma istu'mila fi, a cikin wato abin da wato yake ciki. Fala yazlim bi akhdhi ziyadatin ala al-haqq, bai dace ya karɓi abin da ya fi abin da ya kamata ya karɓi, hakkin da ya kamata ya karɓi a wurin mutane bai kamata ya karɓi. Wala yuhabi bi tarki shay min, kuma kada ya ce kamar a wannan dai na son batun shi yasa ban karɓan wurin shi, a'a. Fa alaihi an yaqsid al-adl min at-tarafain, ya kamata wanda zai karɓi wurin shi, wannan kuma komi son shi da wani ya karɓi wurinsa, matukan su duka mutane ɗaya ne, wanga na da shi, wanga na da shi. Kare ce kamar don wanga ya zama masoyin shi sa baya karɓa wurinsa, wanga shi zai karɓi wurinsa amma sai ya bar wa, a'a, bayan hakan. Ya kamata ya daidaita tsakanin mutane matukan su duka masu wadata ne. Fa alaihi an yaqsid al-adla bayna at-tarafain, ya kamata yayi adalci tsakanin mutane biyu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inda zancenmu dai saya kenan, abin da muka faɗi yayi daidai, muna roƙon Allah ya sa cikin mizani, abin da kuma muka yi kuskure a cikin da ba mu sani ba, muna roƙon Allah ya gafarta muna. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad.